Professorship is an academic title, kuma it depends upon the institution where you belong to. Idan ka zo ABU, ABU suka baka professorship, ran da za ka tafi Dan Fodiyo sai su ce ba za su baka professor ba, za ka iso a doktan ka ne kawai. So professor ba title ba ne. Don haka mutum ba zai gama aiki kamar yadda za ka ji ana cewa professor ne. Ha, professor, professor lokacin da yake ABU ne professor, lokacin da yake university kaza professor. Yanzu ya gama aiki shikenan, inda suka bashi professor ma baya aiki da su. To Annabi Isa ba haka ba ne. Shine misalin Annabi Isa, duk inda zai bayyana, zai bayyana ne a matsayin shi na Annabi Isa. To wannan shine yake ɗaure musu kai. To ya bayyana a matsayin shi na Annabi Isa, ya yi disqualifying annabta Annabi Muhammad kenan, ya rusa ta? A'a, ai dama shi yana ƙarƙashin Annabi Muhammad ne. To shikenan, sai kuma aka turo shi ya zo ya sake aiki a ƙarƙashin mai gidan shi. Ba cire mishi daraja ba ko kaɗan. Ko kun fahimta, jama'a? Saboda haka Annabi Isa duk daraja da duk matsayi da yake da shi, ba abin da aka rage mishi. Abin da mutane ba su gane ba shine ba zai zo ne a matsayin sabon annabi da aka annabtar da shi a wannan lokacin ba. Da a lokacin ne za a naɗa shi ya zama sabon annabi, to shine sai a ce an samar da wani annabi bayan annabi. Amma dama cewa suke qad nubbi'a, dama shi annabi ne. Saboda haka lokacin da zai dawo, zai dawo ne a matsayin shi annabi ne, amma kuma cikin addinin Annabi Muhammadu zai yi aiki. Ina fata an gane. To bayan wannan kuma malamai sun tattauna dangane da wannan hadisi cewa ainihin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa la taqumu sa'a, da kuma hadisin la taqumu sa'a illa ala ashraril khalqi. Wannan mas'ala tana da muhimmanci a dan fahimce ta, duk da lokaci ya ƙure idan abin nan yanayi ya kama. Sai dai hakikani takaitaccen bayani shine Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce duniya ba za ta tashi ba sai a bisa ashararan mutane. To ga kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallam a cikin wannan hadisi ya ce waɗannan mutane za su ci gaba da riƙe gaskiya har al'amarin Allah ya zo ya samu. A taƙaice abin da manyan masana irin su Ibnu Battalin suka yi bayani, suka ce dab da duniya za ta tashi, irin waɗannan mutane na gari sai su ƙare, sai masharrantan su bayyana, sai duniya ta tashi a kansu. Don duniya ba za ta tashi ba, ba za a yi tashin alkiyama akwai sauran mutumin kirki a duniya ba. Allah zai turo wata iska ta zo, duk inda mumini ya shaƙe ta sai ya ainihin faɗi ya mutu. In ba ku manta ba mun tattauna wannan. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. To sai mas'ala dangane da Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Ban sani ba, lokaci ya ƙure ne na? Ya ƙare ne? Khairan, insha Allah za mu ƙarasa tattauna ta in an zo karatun gobe insha Allah. Wasu isharori ne kaɗai da zan yi mana a lokacin da mas'alolin suka taso mana a ƙasar nan insha Allahu ta'ala. In Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu a gobe, za mu zo za mu ainihin tattauna matsalar insha Allah. Na'am, wa yake magana?
Maganar cewa Annabi Isa ɗin idan ya dawo zai kasance ya shiga cikin tawagar manzon Allah.
Na'am. Na'am.
Waɗanda suka zama mabiyan shi a wancan zamanin su ma za su zo cikin tawagar manzon Allah?
A'a, waɗanda suka bi Annabi Isa a zamanin da ya aka aiko shi, wai za su tashi cikin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne? A'a, za su tashi cikin al'umma Annabi Isa ne. A cikin al'umma Annabi Isa kuma, Annabi Isan da ya waye gari cikin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ai tun da an ce darajar shi tana nan, to in aka kwashe mabiyan shi kuma suka dawo suka daidaitu da shi a cikin al'umma Annabi, to ai an rage mai matsayin kenan. A cikin al'umma Annabi din ai, ko a cikin al'umma Annabi din ai akwai waɗanda suke da daraja ta mabiya. Saboda haka Annabi Isa zai tashi da al'umma shi, shi ya waye gari daga baya ya zama mabiyin Annabi sallallahu alaihi wasallama, su kuma al'umma shi suna nan mabiyan shi. Allah Malaukakin sarki ya taimaka. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am. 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 Eh. Ci gaba da tambayar. Eh. Na'am.
Yana nuna cewa yana da nisanci kenan shi Abu Zubair cikin isnadin da kai mana, saboda ka ce idan ya ce
Abu Zubairi shahararre ne da yin tadlisanci, shine yakan ruwaito hadisai wurin mutane masu rauni ko waɗanda ba a karɓan hadisai wurinsu. In ya zo sai ƙetare sunansu, sai ya haɗa kanshi kai tsaye da mutane nagari, saboda kasantuwar da shi da waɗannan waɗanda ba nagari ba da nagarin sun rayu lokaci guda, don haka ba kowa ne ya iya tantancewa. To in haka ta faru, malamai sai suka bi suka tsintsince, sai suka ce to amma duk inda ya wannan lalata shi da kanshi yana bayyana, amma a fakaice. Duk inda ya zo ya ce an, to ya yi wannan halin nashi. Amma duk inda ya ce haddasana ko sami'tu, to bai yi ba. Sai malamai suka ce sai dai riwayar almajirin shi Laisu dan Sa'ad. Laisu dan Sa'ad da ya zo ya koyi karatu a wurin Abu Zubair, sai da suka yi sallama tsaf ya juya zai tafi, sai ya miƙo malamin shi littafin da ya ɗauki karatun, sai ya ce algafata malam, hadisan duk da ke cikin nan kunnanka ya ji daga bakin malaminka Jabir? Sai ce a'a. Sai ce to akarmakalla, ga biro, yi min alama duk inda ka ji. Sai mai alama. Da ya mai alama sai ya tsuguna, sai ya kwafe iyakacin hadisan da ya mai alamar, sai ya ɗauki asalin wancan littafin sai ya bar mai, sai ya tafi da wanda ya alamta inda ya kwafe masu kyau. To don haka shi Laith ko da ya ruwaito hadisi daga Abu Zubair, sai aka ji Abu Zubair ya ce an Jabir, sai malamai su ce ba komai. Me yasa? Saboda ya yi wancan aiki na tacewa tun a gaban malamin, sauran almajiran ba su yi ba. Shi yasa tuntuni malamai masu ta haƙiƙi suna da kima. Ma'ana ba wai kawai ka kwaso kowane virus da bola da shara ka watsa wa jama'a ba, a'a, abin da za ka kawo mutane ka tace. Ina fata an gane. Ka duba da kyau, duk wadda za ka je ka sha kokonta kullum kana karo da tsakuwa, kana ganin ƙananan kyankyasai, ha? Da kuma wadda kullum kokon ƙara haske yake yi, kullum kunun ƙara garɗi yake. To amma ai waccan kuma ta yi aiki ne, aikin da wannan ba ba. To saboda haka Jabir ya karantar da Abu Zubair, amma Abu Zubair ya zo ya ɗauki wannan ɗabi'a daga baya. Amma malaman hadisi yadda suke kallon masu riwaya jama'a, kamar kai ne da kake ɗaukar ɗan mitsilin kifin nan sai ka sanya shi a irin ruwan kwalban nan. Duk inda ya ruga a guje me yake gani? Shi ya ɓuya ko? Kai kuma fa ba sai ka kauce ba ma, kana nan idan kan da yake kana ganin. Malaman hadisi duk hayaniyarka da kake suna nan sun san duk ka gama, sai ka gama, eh, sai su ce to kusa shi can. Ina fata an gane. Yawwa. Alaikum salam.
Sallah jami'i.
Na'am.
Ga sahu da ya cika na farko.
Na'am.
Ka yi bayanin cewa a karatun Bukhari cewa idan mutum ya zo ya tarar da sahu an juya ya tsakiya bayan sahun farko.
Na'am.
To ya je daman ya share da tsakiya.
Haka.
Yana so malam gamsasshen bayani da kuma bayani kan ko littafi a kan matsala.
A iyakacin bayanin kenan, sahu ana haɗo shi ne daga damar masallaci. Duk wanda ya zo tsakiyar masallaci ya haɗa sahu, in dai ba 'yan kaɗan ba ne su, ya yi ba daidai ba. Don haka in ka zo ba za ka tsaya inda ya ba daidai ba, sai ka je ka ɗauko daga daidai ɗin. Wani lokacin za ka ga wasu sun tsaya a tsakiya a sahu na biyu, wasu kuma sun koma ɓangaren dama, to koma ɓangaren daman ka haɗo kai da su. A wasu za su zo su tsaya a sahu na biyu ko na uku a tsakiya, a can ɓangaren dama kuma ba kowa, kai koma ka daso daga can. Kai kuma duk sanda ka zo in ka ga wanda ya daga dama sai ka bi shi. Wannan shine abin da yake daidai. Bayani ko yana nan cikin Fathul Bari mujalladi na 2. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.